Da aka shirga a nan rayuwar duniya, in an je gaban Allah da a fara hukunci, akan jini ake farawa. Yau a je a ce wannan shugaba ne, ko a ce gwamna ne, ko a ce ciyaman ne, ko wani mai mulki ne, za a mai tambaya akan jini ran mutum 100. Yayi sakaci aka kashe su. Ai babbar tambaya ce. Wallahi tambayar ba ta jini ba, ko abinci suka rasa aka tashi mai tambayar akwai damuwa. Waɗanda suka mai da wannan al'amari su kuma a matsayin sana'a, ku ji tsoron Allah, ku tina kwanciyan kabari, ku tina kwanciyan kabari, ku tina kwanciyan kabari, ku tina haɗuwanku da Allah. Ku duba girman rai da ƙimar rai, ku duba ƙimar da rai yake da shi, ku duba irin zubar da jini da kuke, ku duba ƙimar rai. Na rantse da Allah, duk duniya a haɗa ta waje ɗaya, a sa katafila ya buge ta duka duniyar, Annabi ya ce wallahi ba ta kai a kashe musulmi ɗaya ba. Lazawalu duniya ahwanu alallahi min qatli rajulin muslim. Annabi ya ce duniya a ce ba ita, da masallatanta da makarantunta, duk abin da ke duniya a yi lebur da shi. Annabi ya ce wannan shine mafi sauƙi a gun Allah akan a kashe musulmi ɗaya. Lazawalu duniya ahwanu alallah min katli rajulin muslim. Annabi ya ce duniya ta gushe, yau a ce ba duniya, duka an buge ta. Annabi ya ce ya fi sauƙi a wajen Allah akan kashe musulmi ɗaya ba musulmai ba. A wani hadisi Annabi ya ce, lau anna ahalar sama'i wa ahalar ardi ishtaraku fi dami mu'minin la'akabbahumullahu finnar. Inda duk mala'ikun da ke sama da duk mutanen da ke ƙasa da su yi tarayya wajen kashe mumini ɗaya, Allah ya ce wallahi da duk wuta dan kai su. Kashe mutum ɗaya. Kashe mutum ɗaya. Wani za a zo a ɗauke shi a cikin gidansa, a tafi da shi, matansa na kuka, ‘ya'yansa na kuka, masoyansa na cikin damuwa. Shi wadda ya ɗauke shi yana so a bashi miliyan 2 ko miliyan 5. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man ashara ila akihi bi hadidatin. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki wani makami ya nuna ɗan uwansa. Man ashara ila akihi bi hadidatin. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki makami ya nuna ɗan uwansa, fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'a. Mala'iku sun dinga tsine mishi albarka kenan har lokacin da ya sauke makamin. Annabi sai ce wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba da wasa yake mishi ba kenan. Annabi ya ce ko da wasa ko danko ka ɗauka kai irin gwada mutum ɗin nan, Annabi ya ce mala'ikun Allah sun tsine maka albarka. Ba a wasa wa mutum da mota, ba a wasa wa mutum da mashin, kai kansa kamar da ka buge shi, Annabi ya hana. Annabi ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, mala'iku suna tsine mishi albarka har sai ya kau da makamin. Annabi ya ce kuma ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ina wadda ya ɗaga makamin kuma ba da wasa ba ne, da gaske ne. To ku sani cewa waɗannan abubuwa da kuke akwai hisabi a kansu.
Akwai haɗuwa da Allah. Mafi munin abin da za ka je da shi gaban Allah, in dai ba shirka da Allah ba ne, shine ka je gaban Allah ka zubta jinin wani. Ba laifin da za ka je gaban Allah da shi da zai ɗaga maka hankali mafi muni, in dai ba ka je kana kafiri ne ko ka yi wa Allah tarayya ba, kamar a ce ka zubta jinin musulmi. Waɗannan mutane da ake karkashe su, kiwonsu shugabanni Allah ya baku, kiwonsu shugabanni Allah ya baku. Allah zai tada waɗannan mutane da aka karkashe ranar alkiyama, ga ku ga su, ya tambaye ku me yasa kuka yi sakaci aka karkashe su. Kuma tsarin da Allah zai yi hisabi ba kundin mulkin Najeriya Allah zai ɗauka yi hisabi da shi. A Najeriya ne idan shugaba ya sa minista ko wani babba a wani ofis, shi wadda aka sa a ofis ɗin sai ya yi ɓarna, to idan EFCC ta zo shi wadda ya yi ɓarnan da a nema. Ko gwamna ya sa wani komishina a ƙarƙashinsa, komishinan sai aka yi wata badakala, to idan EFCC ta zo za a nemi komishinan ne. To shi Allah duk wadda ka sa yi barna kai za a nemo shi. Ba dama ka ce mishi ka sa komishina ya saci kuɗin jama'a a ce wai a nemo komishina, kai da ka sa shi kai ma za a nemo ka. Yanzu ba gashi an nemo manzanni ba? To gaba kaɗan sati mai zuwa insha Allah za mu ji Annabi Isa, waɗannan ababa da ake jingina mishi sai da Allah ya kira shi akai. So ba wani shugaba ko wani gwamno da Allah zai bar shi wai don wani yayi barna a ƙarƙashinsa, kai ka naɗa shi, kai ka naɗa shi, ba dama ka ce babu ruwanka. Ba dama ka ce ma Allah babu ruwanka. Ku dinga tuna wannan, kuna kwana da shi, kuna tashi da shi. Mutuwa kuma tana zuwa muku, yadda mutanen nan suka mutu kuma da ku mutu, yadda suka tafi kuma da ku tafi, kuma da a je a haɗu da ku da su a gaban Allah, kuma Allah zai tambaye ku jininsu da ya zuba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai haɗa manzannin Allah, fa yaqulu sai ya ce ma za ujibtum, me aka amsa muku? Ku yi mana bayani da kuka je kuka yi da'awa, kuka isar da saƙon Allah, wani martani al'ummominku suka yi muku? Domin daga cikin tambayoyin shine wadda muka ambata a farko, kun isar da saƙon? E, mun isar. Sai a tambaye su, to da kuka isar ɗin kuma wani martani aka yi, an karɓa ko ba a karɓa ba? Imu ma haka Allah zai tambaye mu. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kirayi bayi, duka bayi za a tara su, fa yaqulu sai ya ce wa bayi madha ajabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzanninku da shi? Kaga su an tambaye su, an tambaye su madha ujibtum, su ma al'ummomin an tambaye su madha ajabtumul mursalin. Kaga ya tabbata fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, za mu tambayi manzanni. To kai ma duk abin da ka sani na dokokin Allah, duk abin da ka sani, Allah zai ce ka yi bayanin me kai aiki da shi. Ka yi karatu, ka yi karatu, wannan karatun ka kai ta shafa, duk abin da baka yi aiki da shi ba masifa ne a kanka. Ma za amila fi ma alima na daga cikin tambayar da za a ma mutum a gaban Allah. Duk karatun da ka yi, duk littattafan da ka karanta, duk hadisan da ka karanta, abin da ka sani na Alkur'ani, me kai aiki da shi, abin da ake so a ji kenan.
Saboda ka in kai kaɗanka za a je a ajiye ka a sauke maka Alƙur'ani da tafsiri, abinda Allah zai bukata a gunka a cikin karatun, mai kai aiki da shi? Duk abin da ka ji baka yi aiki da shi ba, to ya zama masifa a kanka, ya zama masifa. Duk abin da baka yi aiki da shi ba ya zama masifa. Shi yasa wani lokaci sai na ji jimami a raina idan na ga yadda muke taruwa muke karatu. Inda za mu ji tsoron Allah, inda za mu ji tsoron Allah, wallahi da mun sha kwana. Wadda yake ma'aikaci ne na gwamnati ya gyara, ka gyara, lokaci yana tafiya. Yallaɓoi, ka gyara, ka gyara abinda ka bata, ka nemi hanya ka gyara abinda ba daidai ba, ka taka mishi birki. 'Yan kasuwa a gyara, a gyara. 'Yan kasuwa a gyara, masu sana'a a gyara, harkan bin mata a gyara, a gyara, ba ta bullewa. Wallahi duk wanda ya ɗauki harkan bin mata a rayuwarsa, na rantse da Allah hanyar ba ta bullewa. Ba a taɓa ba ko a jahiliya wadda harkansa harkan mata ne kuma ya gama lafiya, babu. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ba fa kar ku yi zina ba. Yo, Allah bai son ka ne? Abinda kai kake ganin soyayyar ne, Allah zai ki maka abinda zai amfane ka ne? Idan matarka ce, loma in ka ɗauka ka sa mata a bakinta, Annabi ya ce saka ne. Idan ka sadu da ita, Annabi ya ce sadaka ne. Allah yana so a yi soyayya ko bai so? Sai ce wala taqrabu zina, amma kar ku kusanci zina. Me yasa? Yace innahu kana fahishatan, zina alfasha ce. Zina ta kai kololo wajen sharri da fitina. Sai ce wasa a sabila, kuma hanyar ya munana. Hanyar Allah ya ce hanyar da ka ɗauka harkan mata, hanyar Allah ya ce to shishiya ce, ba ta bullewa. Kar ka yi ta tafiyar, kar ka yi ta tafiyar har ajali ya zo kuma baka dawo ba. Kar ka bar tafiyar ta yi nisa. Inda za mu gyara, inda za mu gyara, inda za mu gyara, to da abin ya mana daɗi. Amma wannan kai kawo da muke yi, mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo, a ce kuma mutum ya mutu a hagunce, ai bai yi ba karatu, ai bai yi ba. Amin. Annabi ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayk. Alqur'ani hujja ne gare ka ko akan ka. Ka daure, ka daure. Shi shedan kullum bibiyar ka yake yi, kullum bibiyar ka yake yi. Rayuwa kuma kullum tafiya take yi, rayuwa kullum tafiya take yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace a cikin hadisi, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi yace shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na da su mutu tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Kullum muna buga misali, inda za a ɗauki sunayenmu cikin masallacin nan duka a ajiye littafin a dinga bi, in an ka samu kashi 5 da ƙyar kashi 1 su wuce shekara 70. Duk a tsakanin nan kowa zai tafi. Yau fa akan samu anguwa, anguwa su kutum da guda, mutanen anguwan inda za ka duba rijistan su na jefa kuri'a kawai, banda ƙananan yara da ba su kai su jefa ba, banda waɗanda ba su da ra'ayin su jefa ɗin, a anguwan za ka samu kamar mutum 5,000, amma duk anguwan ba za ka samu mutum 10 'yan shekara 100-100 ba. Za ka samu mutum 5,000 a anguwa, duk anguwanku da kyar a samu mutum 10 da suka kai shekara 100, kuma kun fi 5,000 a anguwan.
Wadda Annabi ya ce ma Nurdin shekara 60 zuwa 70 aka sami shi ajalinsa, in yayi shekara 50 a duniya ya kusa mutuwa ko bai kusa mutuwa? Haka ne. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu. In duk duniya ba su gyara ba, ka gyara. Kowa shi kadai da a masabi. In duk ba a gyara ba, kai ka gyara. Shi ma mai karatun in bai gyara ba, kai gyara abunka. Kowa ya gyara, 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 kowa ya gyara. Idan muna karatu ne tare da aiki, muna karatu ne tare da aiki. Ƙalu, sai waɗannan manzanni su ce ma Allah, la ilma lana, Allah ba mu da ilimi game da abin da aka amsa mana. Waɗansu malamai suka ce manzannin nan sun ce la ilma lana ne saboda ladabi, mun gane ko, girmama Allah. Kamar a tambaye ka wani abu sai ka ce Allahu a'lam. La ilma lana, suka ce ba mu da ilimi kan abin da aka amsa mana. Waɗannan malamai suka ce sun yi haka ne ta'adduban ma'allahi, saboda me da al'amari zuwa ga Allah, me da ilimin zuwa ga Allah. Waɗansu suka ce a ƙalu la ilma lana, ba mu da ilimi kan abin da aka amsa mana, saboda ba su san me ya faru a bayansu ba. Ba Annabi ya ambata mana a cikin hadisin Alkausara ba? Zai ga waɗansu mutane da alamomi na al'ummarsa ana kaɗa su, ana kore su daga tafkin Alkausara. Zai ce al'ummata, al'ummata, sai a ce a ai bayanka sun baddala, sun gayyara. Sai su ce ma Allah, mu ba mu san me suka yi a baya ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibubbuka. Imanin na gaske ne, musuluncin na gaske ne, amsawar na gaske ne ko ba na gaske ba ne, Allah kai ne mafi sanin duk abin da ya ɓoyu. In ma a bayanmu abin da suka yi ne, Allah kai ne mafi sanin abin da suka yi a bayanmu wadda ba mu sani ba. Jama'a mun fahimta? Wannan shine amsar da manzanni da su bayar a gaba ga Allah ranar alkiyama. To sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.